Da yawan mutane na tambaya ta me za su yi amfani da shi domin samun nutsuwar ƙwaƙwalwa, ko kuma su yi amfani da shi wajen magance damuwoyi waɗanda suka samu a sanadin brain disorder, ina nufin rashin aikin ƙwaƙwalwa yacce ya dace da rashin samun kuzarin jiki. To na fito sai na ga wani abu da ake kira tinil mujaffaf, ina nufin ɓaure busasshe. Wannan ɓauren busasshe, idan da za ka ɗauko shi ka yayyanka shi, ka sami ‘'ya'yan kabewa da almond seed ka haɗa su, ina nufin na ce ‘'ya'yan kabewa, ka gan shi, ‘'ya'yan kabewa wa'yannan kenan, wa'yannan kenan, ka haɗa su, ka ɓare ɓawon ciki. Idan ka ɓare ɓawon ciki, sai ka ɗauko shi kuma wannan almond kenan, sai ka haɗa su, ka niƙe su dukansu, ka sami zuma in kana shan zuma. In ba ka shan zuma, kai foda ɗinsu, ka riƙa ɗaukan cokali 2 kana sha da safe, cokali 2 da rana, cokali 2 da daddare. Da izinin Allah, in dai rashin aikin ƙwaƙwalwa ne. Allah ka sa duk wanda ya kalli wannan bidiyon yana ɗauke da wata larura da ya gaza maganinta, Allah ka sa ya rabu da wannan larurar, ba don halayenmu ba Allah, don albarkacin wannan ɗakin naka.